Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabta Ta, kashi na 45. A hankali ya kai hannunsa a kan shoulder ɗinta, da sauri ta juya da kanta ta kallon. Haɗa idanu suka yi ce, "Come and live dinner. Come and have dinner." Kasa magana ta sata a jikinsa yayi ta side ga baki ɗayan hannun shi ɗaya da na bayanta ya ɗaura akan kafaɗar shi. Yayi kamar holding nata da side, sannan ya juyar da kan shi, ya ɗauki mug na tea ɗin ya kawo wajen fuskarta, ya kai bakinta yana kallon fuskarta. A hankali ya ce, "Drink." Kurɓa ta yi kaɗan, sannan ta ture kanta tana yatsuna fuska sosai don bakinta baya mata daɗi. A hankali yana kallon ta still ya ce, "What?" Murya can ƙasa kamar wacce ke shirin yin kuka ta ce, "Ba na so, na ƙoshi." Yana kallon ta har lokacin ya ce, Have you had your breakfast?" Girgiza mai kai ta yi, ya ce, "Lunch." Girgiza mai kai ta yi. Hakan ya sa murya can ƙasa ya ce, "You have to finish this tea." Ya kai mug ɗin bakinta, a hankali ta yi sipping, sannan ta cire bakin tana yamutsa fuska. Cikin wani kalan kakkausan murya ya ce, "Ke?" Da sauri ta kalle shi, gabanta na faɗuwa, bata san lokacin da ta kai bakinta mug ɗin ba. Ta shiga shan tea da sauri da sauri, sai da ta kusan shanyewa duka ta ji amai ya zo mata. Yunkurin aman ta rinƙa ya sa ya cire cup ɗin daga bakinta. Da sauri yana bubbuga bayanta, ajiye cup ɗin yayi da sauri, sannan ya kamo kanta zuwa ƙirjin shi. Ya kwanta yana shafa bayanta sosai. Take jin aman yana taso mata, amma kamshin turaren shi da ta ji yasa ta ji tana wani irin coming down da kuma yanda yake shafa mata baya. Wani irin limshe idanu ta tana sauke ajiyar zuciya, ta ƙara yin lam da kanta a ƙirjin da ta ji ya mafi filo ɗinta taushi da kuma cika. Gashi ko hug ganin gashi so hug ganin shi is come, ta ƙara shigewa jikin shi, ta cusa hancinta a ƙirjin shi, yasa ya gyara kafaɗin shi, ya yi spreading nasu akan gadon, ya ɗaga ta ya sa ta a between legs ɗin shi. Kanta na ƙirjinta, which is very good dan bai bari ta kwanta immediately bayan ta ci abincin ba. Tana zaune ne kafafunta zuwa cinyoyinta da ke waje. Ya bi da kallo, ga sanyin AC a ɗakin. A hankali ya sa yatsun kafan shi ya ja bargon, ya miƙa hannun shi ya yi spreading ya rufa musu, sannan ya koma ya jingina da gadon yana kallon fuskarta. Ganin idanunta a lumshe suke, hannunta da drip ke bi ya kalla, ganin position ɗin shi is perfect yasa a hankali ya ƙara ƙanƙame ta a ƙirjin shi, ya kai hannun shi ɗaya ya sa a cikin kanta yana yamutsa kitson, yana mata wani irin scratching scalp da massaging kanta da ya sanya ta saki wani irin ajiyar zuciya. Wani bacci mai bala'in daɗi na ɗiban ta kafin ya ji ta saki ɗan nauyinta da ba na kirki ba a jikin shi ta bacci. Ajiyar zuciya ya sauke shi ma a hankali yana ƙara ƙanƙame ta a jikin shi, wanda bai jin ya taɓa holding nata this close and tight ba sai yau. Wani cool ƙamshi da jikinta ke yi that he so much love. She feels tender a hannun shi, little and innocent like a little girl that needs his help. Yana riƙe da ita a haka wayan shi ya ji yana ƙara, da sauri ya ɗauki wayan gudun kar ta tashi ganin Amini. "Asad, na zo side ɗinka baka nan, kana ina?" A hankali ce a daga ta ɗayan ɓangaren Ami ta ce, "Ka je duba matarka ne? Okay, ka zo, ina ɗakin ka ina jiran ka." Bata jira amsa shi ba ta sake katsa wayan. A hankali ya ajiye wayan yana kallon fuskar Du'a da ke jikin shi. Dan yatsa na fuska ya kamar wanda bai so ya je. A hankali yake riƙe da ita, ya juya ya kwantar da ita gently, sannan ya sake ta a hankali ya tashi yana kallon ta. Idanun shi ne suka sauka akan cifulankenta da yake kanan kamar sun mafi girma idan ba ta saka bra ba compared to idan ta saka, don ta juyar da kanshi yayi. Dan juyar da kanshi yayi da sauri, sai kuma ya sake juyowa da kanshi ya kalle su ta cikin rigan. Kamar wani abu na jan shi, a hankali ya duka kamar wanda zai yi ruku'i sallah yana kallon, sannan gently ya kai hannun shi da har rawa rawa yake yi ya daura akan.
Akan left guda ɗaya ta saman rigar. Wani kalan shock jikin shi ya ɗauka, bai san lokacin da ya zame hannun shi ba, ya koma da sauri ya juya ya fita. To ta ko tunawa ya ɗauki wayar shi bai yi ba. Ba zan sorry. A hankali ya turo ƙofar flat ɗinsu ya shiga. Amin shi ya gani zaune akan kujerar falon su tare da Sharif da ke zaune a gabanta. A ƙasa ya ɗaura kan shi a cinyarta. Tana mai head massage suna hira. Ganin shi yasa ta murmushi tun tuna mai nuna mashi kujeran da ke facing nata, ta ce, "Zo ka zauna a nan, son." Mai da ƙofar ya ƙaraso ciki ya zauna a hankali. Cire hannunta ta daga kan Sharif ɗin, ta ɗan bugi bayan shi alamun ya tashi. Hakan ya sa ya tashi ya zauna gefenta. Dan gyaran murya Ami te tana kallon shi a natse ta ce, "Asad, ba zan tsaya ɓoye ɓoye ba da kai ba. Zan ba zan tsaya ɓoye ɓoye da kai ba. Ni mahaifiyarka, kai ɗana ne. The truth is ban so kuma ba zan taɓa bari aurenka da Du'a ya rabu ba." Kallonta yake Asad a hankali, hakan yasa gently ya ce, "Yes Asad, na san na shigi rayuwarka da yawa dan kai aure baya gabanka. But son, you are 33 yanzu, going to 34. Sai when za ka yi aure?" "Eh Asad, abu ɗaya kawo ni nan side ɗinku. Na zo ne musamman na gaya maka idan akwai 'yan gyare-gyaren da za ka yi a gidanka ka faɗa min na sa a fara yi nan da one month, that sati 4 masu zuwa kenan. Za a yi taron bikinku a kai Du'a gidanka. Kai ma ka tattara ka bar mini gidana, kaji?" Tunda take magana yake kallon ta har ta gama, yana jin jikin shi ko fuskar shi bai canza ba. Asad is just somehow da sai ya zo sai ya so zaka gane mood nashi ne zaka gane. Ganin yadda ya yi sa cikin Ami ya soma sanyi, but ba ta so ta karaya. A hankali ta miƙe tsaye ta je gaban shi ta tsaya, sai kuma ya ja stool ɗin gefen kujerar ta zauna a gaban shi. Hannun shi guda biyun ta kalla, sannan ta kalli fuskar shi a hankali ta ce, "Asad, na san ko da baka son Du'a kana jin tausayin yarinyar nan, don I see it in your eyes. Ba za ka iya taimako ba? Du'a yarinya ce mai bala'i hankali da natsuwa. Bar ta dai da rashin wayo, tsoro da saurin kuka, shi ma duk sabida yadda ta taso ne. Nan gaba duk za ta watsar da su ta kile ne. Du'a yarinya ce da I sure you za ka ji daɗin zama da ita. The only problem da na san Du'a na da shi is rashin iya girki, which yanzu ta fara koyo. Shi ma rashin iyawan sabida a gidansu ko ƙasa ba a bari ta sauko, ko ƙasa ba a bari ta sauko ne. An yi banning nata daga shiga kicin. Asad, do this for me, for your Ami da kake so, kaji?" Ganin ya ƙi magana yasa a hankali Sharif ya ce, "Asad." Dago kai ya kalli Sharif, sai kuma a hankali cire idanunsa daga kan shi ya kalli Ammi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan Ammi, I will start with preparation." Tsabagen murna Ami bata san lokacin da ta yi kissing kumatun shi ba. Sharif ya ce, "I will handle IV dinner." Da ya yatsa na fuska Asad ya yi, a hankali ya kalli Ami ya ce, "Ami, tell him ba na son hayaniya, please, just low key. Taro taro za ku yi a watse. I am not gonna be present in anything ko da kun gayyace ni." Sharif zai yi magana Ammi ta ɗaga mishi hannu alamun ya shiru su bi shi a hankali. Da sauri ta ce, "Shikenan Asad, komai kake so haka za a. Yanzu zan fara haɗa akwati, zan shiga Dubai. Na ma gaya ma babanku ina so na je ne 3 days na yi saye sayan kayan akwatin. Ta taɓa baki yayi yana taɓa aljihun trying ya ciro wayar shi, don in ana surutu baya burge shi, waya kaɗai yake taɓawa ya ji daɗi. Jin ba wayan yasa ya ɗan ja gajeren tsaki a hankali, tuna baya ya bar shi a gidan. Bayan da ya iya haka ya haƙura ya ji su suna shirye-shirye har suka gama, bai ƙara kula su ba. Wuraren ƙarfe 3 ta farka daga baccin, bin ɗakin ta yi da kallo don ba a kashe mata wuta ba. Ba ta jin any ciwo banda kafanta da kusa ya shiga da ke mata zafi, don shi ne ma ya tada ta daga baccin. Tashi ta a hankali ta zauna a bakin gado tana kalle-kalle, sai kuma ta kalli kafan da ke mata zogin. Ganin ya dan kumbura kamar kuma bai kumbura ba yasa ta ɗago kanta a hankali. Ganin waya kusa da ita da ke nan kamar nata amma ba nata bane ba yasa a hankali ta sa hannu ta ɗauki wayan, ta juya wayan tana kallo. Exactly iPhone ɗinta da ya siya mata ne, kawai nashi white ne. Danna screen ɗin ta yi kamar mai tsoro, ganin bai da password yasa ta shiga wayan da sauri ta riƙe ba ma ta san ina za ta shiga ba.
Turo baki ta a ranta ta ce, ko da yaushe danne danne yake a waya nan, bari mu ga me yake dannawa. Calls ɗin shi ta je, yawancin wayar shi daga Sharif sai Ammi sai ma'aikatan shi da ta lura yana ƙara effect a ƙarshen sunansu. Kafin idanunta su sauka akan contact ɗin da ta ga yayi saving da rings guda biyu, just like yanda yake a wayanta. Da sauri ta shiga contact ɗin, ta ga kiran da ta yi mai jiya, but just to be sure number ta ne, sai ta yi dialing. Aiko sai ga wayanta na ƙara da ke kan side drawer. Katse wayan ta yi a hankali ta ce, komai zobe guda biyu ke nufi oho, ni ne zobe ni ne zoben. Hararan wayar ta yi ta fita. WhatsApp ɗin shi ta shiga, duka office chat ne, maganin magana kuɗi kuɗi ne shi kenan. Sai kuma chat ɗin wasu numbers da bai yi saving ba, ba ma ya buɗe chat ɗin. A hankali ta sa hannu ta buɗe chat ɗin. Wata ce ta mai message, sunanta Farida, tana son shi, ya ce mata married da two rings a gaban married ɗin. Tsayawa ta yi ta ci gaba da kallon yarinyar, ta ga ta ci gaba da mai message, ta ji ya aure ta, ta zama ta biyu. But tun ranar da ta bata reply ɗin da ya mata reply, bai ƙara bi ta kan message ɗinta ba, in ba ita da ta buɗe yanzu ba. Sauran number ma haka, duk ya ce musu married. Sosai abin ya ɗan bata mamaki, amma a gida ai nuna yake bai ma san yayi aure ba. Fitowa ta yau ta shigo normal text message ɗin shi, yawanci alert na kuɗi ne, kuɗin account ɗin shi. Ta ma kasa faɗin kuɗin don ya fi ƙarfin kanta. Fita ta yi sannan ta shiga gallery ɗin shi. Wani irin freezing ta don tana shiga hotunan ta ne suka yi popping out. Hotunan ta na ɗayan wayan da ya karɓa da ma ba ta san inda ya yi da wayan ba. Ko ya ba ma grandma abinta ne oho. Sosai ta yi mamakin hotunan, tana ta kallon su one by one, sai kuma ta ɗan yi murmushi. Kusan kowanne ne da first abu da ya taɓa yi ya sa ta yi murmushi. Kofanta da ta ji an taɓa ya sa da wani irin sauri ta ɗaga filo ta tura waya a ƙasa. Grandma ne ta shigo tana kallon ruwan ta ce, "Oh, idanunki biyu, tun yaushe kika tashi? Ruwan ma ya ƙare, bari na kira Asad ɗin ya zo ya cire maki. Zaki fitsari ko?" Gyaɗa mata kai ta yi a shagwaɓe tana turo baki. Grandma da ta saki baki tana kallon ta ce, "Yau kuma da shagwaɓa kika tashi? Bari mijinki ya zo ki mashi, dan ni ko kallon ki ba zan yi ba yarinya." Turo baki ta yi, duk idan an kira shi da mijinta wani iri take ji. Dialing number shi grandma ta yi ta ƙara wayan a kunnenta. Ƙara da wayar shi ya fara a ɗakin yasa da sauri ta sauka da wayan. Ta saukar da wayar ta daga kunnen ta kalli Du'a da kanta ke ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Yanzu saboda baƙin hali wayan Asad na ɗakin nan da na nan ɗakin da kika shiru kina kallo na ina kiran shi." Sake turo ma grandma baki ta yi ta kau da kanta gefe ta ce, "Ani ban san wayar shi ba ne ba, a ƙarƙashin filo na na gani." Wani kalan murmushi grandma ta yi ta girgiza kai ta ce, "Ai shikenan, bari na kira Sharif ya turo man shi." Ta kai wayan kunnenta, sai da ta gama waya da Sharif sannan ta ajiye wayan. Bayan ta shiga ta fito da wani bahu da brush da makilin ta ce, "Yi brush kafin ya zo." To a hankali ta karɓa ta fara tana yatsina fuska don bakinta ba daɗi ko kaɗan. Sai da ta gama sannan grandma ta wuce bayanta. Tana ciki aka turo ƙofar ɗakinta a hankali da yasa ta ɗaga kanta da sauri. Haɗa ido suka da Asad da ke sanye da wani white jallabiya da ya haska shi sosai. Ɗauke kanta ta yi da sauri ba tare da ta ƙara kallon shi ba. Daidai grandma ta fito daga bayi, ganin shi tsaye wajen ƙofa yasa ta ce, "Shigo Asad, ga ta nan kafin ta mini fitsari a gado, ka santa da shegen fitsari kamar kaza." Ɗago kai Du'a ta yi, ta yi wani raurau da idan fuska kamar za ta yi kuka tana kallon grandma. Ɗago kai Du'a ta yi, ta yi wani raurau da fuska kamar za ta yi kuka tana kallon grandma ɗin. Da sauri grandma ta ɗaura hannunta kan baki tana kallon Du'a cike da neman tsokana ta ce, "Kaji Asad, ba ta fitsari kamar kaza amma dududu yaushe Du'a ta ma daina fitsarin kwance?" Cike da kulewa Du'a da ke gab da fashewa da kuka ta ce, "Grandma." Da sauri grandma ta ce, "To na bar miki ɗakin tunda koruwa na kike yi." Ta bi ta gefen Asad ɗin da ke jin su ya tsuke fuska kamar ba dariya yake ji ba. Sai da ya ga ta shiga ɗakin ta sannan ya janyo kofan ya shigo yana kallon ta yadda ta turo baki tana kallon wani gefe can. A hankali sa hannun shi ya kama hannunta, da sauri ta kalle shi don duk In ya taɓa ta sai ta ji wani iri. Shi ma kallonta yake, ruwan ya zare ya ce, "Go and pee." Ɗauke kai ta yi da sauri cike da kunya da kuma haushi ta da kumbure-kumbure, ta ce, "Ni bana jin wannan karan, bana ji wannan karan." Sai da ya yi ɗan murmushi sannan ya ce, "Okay." A hankali ya tsuguna a gabanta ya kama kafarta yana kallo na kusan, sannan yana kallo na kusan, sannan yana ɗaga kan shi ya kalle ta. Ganin har lokacin wani wuri take kallo yasa ya ɗan cije lips ɗin shi, sannan ya danna wajen. Kusan ihu ta yi, ta wani irin miƙe tsaye tana karɓan kafar, ta kai hannun ta ɗaura kan mararta tana ɗan kuka a mugun shagwabace, looking damn cute. A hankali yana kallon ta da idanun shi da suka yi ƙananu ya ce, "You want to pee now ko?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali a hankali ya ce, "Okay, go." Juyawa ta za ta tafi, har ta daga kafarta mai lafiya za ta daga mara lafiya, ta tsaya ta sake raurau da idanunta. A hankali ya ce, "What?" Murya can ƙasa ta ce, "My leg." Bin santala santalan cinyoyinta ya yi da kallo kafin cikin wani irin murya kamar ba tashi ba ya ce, "In kai ki?" Make mai kafaɗa ta yi kamar wata 'yar baby shi, kamar wata 'yar baby ta ce, "Grandma." Dan murmushi ya yi ya kalle ta yanda ta ƙi kallon shi all this while, kawai ji ta yi an ɗauke ta. Da sauri ta kalle shi a ɗan tsorace. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya fara tafiya da ita har cikin bathroom ɗin. Masu sauraro, duka-duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu lafiya.